أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mutuwa akan kowane mai rai. Babu wani mai rai face akwai lokacinsa. Allah ya iyakance ajalin kowa. Mutuwar shahararrun mutane abu ne da yake da tashin hankali sosai da sosai. Sau da yawa mukan ji wani mutum wanda ya shahara ya suna a duniya, sawa'un malami ne na addini ko wani ɗan wasa ne ko wani ɗan fim ne ko dai wani abu na duniya. Babu shakka a cikin mutuwar shahararrun mutane akwai wa'azi da nasiha da izina ga waɗanda suke masoya duniya. Wani shahararren ɗan ƙwallon ƙafa na ƙasar Morocco mai suna Rida Saƙi, wanda shine a wannan hoto, matashi ne mai kimanin shekara 21. Shahararren ɗan ƙwallon ƙafa ne wanda ya fice, ya ƙware sosai wajen iya sarrafa ƙwallon ƙafa. A daidai lokacin da tauraruwarsa take haskawa, sannan ya yi suna ko ina gabas da yamma, kudu da arewa ake ambatansa, ake sha'awar wasanninsa. Yana tsakiyar wannan shanawa ne Allah subhanahu wataala ya karɓi abinsa. Kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo, shine a lokacin da ya faɗi magshiyar. Ana cikin tsakiyar wasa ya yanke jiki ya faɗi a filin ƙwallo. Kamar yadda za ku ga 'yan uwansa 'yan bal sun zo sun kewaye shi, wanda daga bisani kowannensu yanke jiki, mai dafa kai na dafa kai, mai kuka da ihu na yi, ga su nan dai suna kuka saboda take a nan ba a je ko ina ba aka tabbatar da cewa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauki ran abinsa. Yanzu yanzu nan yake da ransa a filin bal yana buga ƙwallo ana masa tafi, amma kuma yanzu yanzu nan ya bar wannan duniyar, tuni an kai shi makabarta. Ka siffanta kanka, kai ne ya kai ɗan uwa kake cikin rayuwa a wannan duniyar, ka tsahan ka mutu, ba zato ba tsammani aka kawo ka nan wajen.
Yadda kake tuna harkokin rayuwa na yau da kullum a Twitter, Facebook, WhatsApp, Tango, yadda kake kula da haƙƙin wayarka, shin kana kula da haƙƙin kabarinka? Tura saƙonni ta hanyar waya, shin alkhairi kake tura ko kuma sharri kake turawa? Ka sani duka abin da kai zai biyo ka cikin wannan gida da kake ganin mu a cikinsa. Ma'ana, idan alkhairi ka tura wa mutane, wannan alkhairin shi zai biyo ka. Haka in sharri kake tura musu, wannan sharrin shi zai biyo ka. Faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Shin kana tunawa da lahirarka? Ya dan uwa, ka sani duniya ka shigo ta, kuma da ka ƙi da kaso, a kwan a tashi za ka fita gabarta. Ya kai ma abocin zalunci, ya kai ma abocin girman kai, ya kai ma abocin riya, ya kai ma abocin wasa da sallah, ka tuba ka koma ga Allah tun kafin mutuwa ta zo maka a lokacin da baka tunaninta. Shin ka san mutuwa ba ta sallama, sai dai ta zo maka a duk yanayin da ka tsinci kanka? Qala Allah subhanahu wa ta'ala: la ta'tikum illa bagta. Ma'ana, kiyamarku ba za ta taɓa zuwa a lokacin da kuke tunanin za ta zo muku ba, za ta zo ne a lokacin da kuke aikata khairi ko kuma sharri. Kullu nafsin dha'iqatul maut, dukkan rai zai ɗanɗani mutuwa. Ya ɗan uwa, da ni da ke da ku gabaki ɗaya da su waɗanda za su saurare mu nan gaba, don Allah mu tuba ga Allah taubatan nasuha. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Ubangiji mai gafara ne, mu tuba zai gafarta zunubanmu. Sako daga yan uwanku na yau da kullum, Mazar Riyad. Ma'assalam.
To ya kai ɗan uwa, ka sani cewa duk inda ka kai da wadatar lafiya da ƙuruciya, lokaci ake jira kawai, lokacinka yana zuwa. A kowane yanayi kake, sawa'un yanayi ne na biyayya ga Allah ko yanayi ne na saɓon Allah, Allah zai ɗauki ranka, ba ruwan Allah da a wani hali kake ciki. Kwana-kwanan nan wani bawan Allah wanda yake mai tsoron Allah ne, mutum ne mai taƙawa. Na san wannan bawan Allah, shi ma ya sani, bawan Allah ne na gari, baya wasa da ibada. To wannan mutum ana zaune da shi a ƙofar gida da jama'a, ana hira ana raha. Ana zaune haka kawai sai lokacin ladan ya kira sallah. Sai ya ga cewa to lokacin sallah yayi, bari ya je ya ɗaura alwala domin ya zo ya halarci sallar la'asar. Shigarsa gida ke da wuya kawai sai aka je kukan mata da yara ana ihu. Dandanan mutane suka ji kai ɗauki aka dan a ga me ke faruwa. Da zuwa aka samu wannan bawan Allah ya mutu, domin da shigarsa gida ya shiga ban ɗaki ya fito a inda zai ɗaura alwala, a gurin Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ran abinsa. To kaga duniya kenan. To haka kuma ma akwai wani ango wanda yake An yi bikinsa yau, washe gari sai abokinsa ya zo ya ce su tafi wani ɗaurin auren. An ɗaura aurensa a yau, washe gari za a yi wani ɗaurin auren a wani gari. To ya shirya tsaf zai fita, sai amaryarsa ta ce kada ka tafi. Ya kaɗa ya raya, ta ƙi yadda, ta ce lalle ita fa ba ta so ya tafi. Ya ce mata abokinmu ne fa, babban aboki ne, bai kamata a ce na ban je wannan ɗaurin aure ba, sannan kuma gashi sun zo da mota, ni ake jira. Yana mata wannan bayani ana masa hon a ƙofar gida, ana jira ya fito. Sai ya ce to ki yi haƙuri yanzu, ki banni in je in musu bayani su je, ni ba zan ce musu ba zan samu damar zuwa ba. Ta ce to na baka minti 2, kai sauri ka dawo. Haka suka sallama ya fito. Yana fitowa ya je inda abokinsa yake a mota. Yana zuwa ya tsaya a bakin motar abokin, har an buɗe masa ƙofa, ya ce shigo. Ya buɗe masa ƙofa, ya ce shigo mana. Sai tsaya na masa bayani cewa ku yi haƙuri, uwar gida ta hana, kaza da kaza da kaza da kaza. To lokacin da abokinsa ya fusata ya ce dalla malam, dama ka san ba za ka je ba, irin dai abin da abokai suke yi, ba za ka ba, ka ɓata mana lokaci. Kawai sai ya ja murfin motar ya rufe ruf. Jan da zai yi, shi kuma rigarsa ta makale a jikin murfin motar bai sani ba. To kai tsaye kuma shi bai bar gurin ba, shi kuma ya fizgi mota, ya tsaya na irin lallasa nan tasa, shi kuma ya ja mota bai sani ba. Take a nan rigarsa da ta makale ya faɗi a take a nan, motar ta kayar da shi, sannan tayar baya ta zo ta taka shi. Kafin ka ce mai wannan kayan cikinsa sun fito gefe guda. To wannan mata tana zaune a gida bata ankara ba, kawai sai gani ta an shigo ana bata haƙuri, ana lallashinta, mazaje sun zo ɗauke da gawa mijinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ire-iren waɗannan labari masu tada hankali, labari masu ban tausayi sun isa mu ɗauki wa'azi, mu san cewa wannan duniyar ba wajen zama bace ba. Mu gyara alaƙar mu da Allah subhanahu wataala. Inda a ce wannan duniyar wata tsiya ce ko wani abu ce, to ai da Allah bai ɗauki ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ba annabi a cikinta. Ka sani duk wani mai daraja ya tafi. Kamar yau ne ake cewa an kashe Sheikh Ja'far Muhammad Adam. Jiya jiya nan muke ji an ce ya cika shekara 14 da kashewa. Shekara 14 kuma ba wasa ba ce. Kar ku manta da wani wa'azin Sheikh Ja'far mai suna Alamomin Tashin Alƙiyama. Daga cikin alamomin yana faɗin cewa Annabi ya ce ana bu'ithtu was-sa'ata ka hataini. An aiko ni ni da alƙiyama kamar haka. Annabi ya raba tsakanin yatsunsa guda biyu. A nan gurin Sheikh Ja'far rahimahullahu ta'ala yake cewa to hatta manzon Allah sanda yake faɗin maganar, yana faɗin ta yana raye, yanzu shekara nawa? Sama da shekara 1400. Ka gani a sanda Sheikh Ja'far yake wannan magana. To dan Allah shi kansa Sheikh Ja'far din yanzu ina yake? Shi kansa yanzu shekara 14 da rasuwarsa. Ka gani? To haka duniya take. To saboda haka mu ma da muke faɗa, muke cewa kaza da kaza, muke baku labari, ba mamaki wani ya riƙa lissafi ya ce kamar yau ne nake faɗa. Ba mamaki wataran ka iya sauraron wannan bayanin nawa ka riƙa tunawa yanzu din ni na riga na mutu, gashi kuma ina maka wannan bayanin. To wannan ita ce duniya. Yanzu kake da damar ka gyara, amma wallahi idan lokacin ka ya kubuce maka babu gyara, kuma in ka je can babu sani babu sabo, abin da kai shi za. Saboda haka abin da ya kamaci mutum ya ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ka sani cewa ajalinka na iya zuwa a kowane hali. Sai da Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu yana cewa a wani asar da aka rawaito, ban san ingancinsa zuwa gare shi ba, amma an ce magana sai da na Ali ce, yana cewa ya kai dan adam, ka sani cewa in ka mutu kana cikin wasu guda huɗu, kana cikin wawasu guda huɗu: dukiyarka, ranka, aikinka, sai kuma ran abin nan, dukiyarka, iyalinka, ranka, sai aikinka. Ya ce amma dukiyarka magada ne za su wawashe ta gaba ɗaya, ranka kuma Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke. To yanzu me rage ma? Dukiyarka magada sun wawashe, ranka Allah ya ɗauke, to sai kuma iyalanka. Iyalanka su ma za a wawashe su, matanka su yi aure, waccan ta auri wancan, waccan ta auri wancan. ‘Ya'yanka a rarraba su filla filla, wancan an kai shi wancan gari gidan yayanka, wancan yana wancan gari gidan kakanka, can haka dai za a rarraba ‘ya'yanka, a tattarwatsa su, wannan ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan, matan sun yi aure. Kaga kenan babu abin da ya rage ma yanzu sai aikinka. To aikin nan shi kaɗai ne naka, duk abin da ka sani ya ƙare, wallahi wannan aikin shi ne naka. To saboda haka ya kamata ka gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya, idan mata bunu adama in qada amaluhu. Ka gani, idan ɗan adam ya mutu dukkan aikinsa ya yanke. Tashin hankalin da ke cikin mutuwa shine baka san ran da zaka mutu ba, kuma in ka mutu baka san me za a yi maka ba, sai abin da ka aikata. Yau aiki ne zalla babu sakamako, gobe kuma sakamako ne babu aiki. Yau kana da damar ka ce Allah na tuba, ka gyara, Allah kuma ya yafe ma, ya juyar da munanan ayyukanka su zama kyawawa. Sannan ka hau layin mutanen kirki. Amma da zarar ka mutu ba ka da damar bayan mutuwa ka ce na tuba a karɓi tuba.
Duk abin da ya tabbata na alherin ka yana nan ya tabbata. In sharri ka aikata, yana nan ya tabbata, ba abin da zai juya shi. To kaga kenan yanzu kai zaka ceci kanka, ba wani zai cece ka ba. Saboda haka ina mana nasiha da mu gyara alaƙar mu da Allah, mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba, mu yawaita tuna mutuwa, mu kuma yawaita yin abin da Allah zai yarda da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.